Wai kai kullum sai ka yi kuka ne, ko yau ma baka samu abincin ba?
Ban samu abinci ba, kuma malam ya ce sai na kai kuɗin Laraba, kuma ya bani rubutu mai yawa.
Ni ya baraka da zaki koya min ɗinkin nan ko? Da ko zip sai in dinga taya ki sawa.
Ni I is the shisha. You fa, who is you? Dan laware, ba na son wani waye waye.
A satin da ya gabata cikin shirin
Me kuma ya faru? An fara kenan.
To wallahi ko ka fito min da wayata ko kuma in miki figar ma an kaciyar bakar kaza wallahi.
In ka je ka dawo ba ka kuɗin Larabar ka ba, sai da shekaran da ta fi ka kyan gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Daɗin Kowa sabon salo.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi barawo bai yi ba. Yanzu gashi na gama ɗinkin nan. Ina so na kira Habiba ta zo ta karɓa, amma babu waya.
To, babar ka ɓarawo kuma. Ina wayar taki take?
Ai in gaya ma Badar, masu halin bera sun sace.
Masu halin bera sun sace. Garin yaya?
A'a, garin da masu bakin hali gida mana.
Babar ka, ban gane masu baƙin hali ba. Kina nufin har cikin gidan nan aka shigo aka sace miki waya?
A nan fa na ajiye wayar. Ka ji in gaya ma Badar, kai ma dai ka faɗa. Tunda ubanka ya da mana da masifa, ya jajibo masifa ya da mana da ita gida, ai komai ma ma gani.
Wallahi tallahi barka ki iya bakinki, kar ki kuskura ki ce za ki raƙaba min sharin sata.
An ki a iya bakin. Ke kin isa ki da ke ne ki hana ni kuka ne?
Haka kika ce ko?
Hakan aka faɗa sai me? Aikin banza, aikin wofi, ana borin kunya kawai.
Babarka, kina nufin baban su ce ta sace miki waya?
To wace ce? Ita ce mana, in ba ita ba wa zai ɗauka min? Kaga nan kan keken nan, a nan gurin fa na ajiye wayar. Wai kan na shiga ɗaki na ajiye abu na fito, har an min sibaran na bayyan wayar.
Kai. Turƙa shi. Ki ce bana da mai sata aka zo.
Bana mai sata ce in gaya maka.
Ikon Allah.
Kai Badaru, me kake cewa?
Oh, me ake da hali irin na Kyauta? A ce mace idan kika fice, ita ko gajiya ma da gantalin nan ba ta yi, saboda Allah, haba. To, Allah ka sa ma ni in gane lambar nan ta Kyauta. In ga? Ina ga to, ko wannan ce? Au.
Adama uwar gida a gidan kamaye. Ice ko dai ba ni ake kira ba.
Ai kamar kin sani. Ke nake nema yau tuntun na zo nake tsaya a nan. Na tadda gida a garkame.
Ai tunda na ganki da sassafe na san ta samu Adama.
Me ta samu? Ai ni nan da kika ganni, ƙofar gidan nan yadda kika san asibiti kamar kai mara lafiya ne. Ni matsala ce ta kawo ni.
To wace irin matsala ce?
Nan matsala ce.
Allah sa ba tafi ƙarfin kaina ba.
To Kyauta, ke ko idan matsalar da aka ce ta fi ƙarfin kanki, mu in ta same mu ai sai dai mu dora hannu aka. Wai daga ina ki nema da sassafen nan?
Wannan yaron dan tatsitsin dan nan dan kwikwiyo na Madu shi na je gidan gaji mai waina na ce taimar rena kin san dai ba iya zaman zan ina wani rena wani dan tatsitsa ban haifa ba haifa min wahala.
Ai ko wannan da dama an kawo miki jaraba.
Jaraba ko bala'i jiyan da na zama.
Ai shi kenan. Ni dai mu je ki ji abin da ya kawo ni.
Wallahi tallahi ƙarya ne, babu abin da kika isa ki masa.
Wallahi Barka, ki fita daga ido na na rufe.
An ƙi a fita daga idon naki, ballantana har ki samu damar rufe su.
Kai kuma ko za mu sa kafar wando ɗaya da kai ne.
Baban Sato, wallahi ba da ke nake yi ba. Wallahi tallahi ma ba ma haka nake nufi ba.
Kai da Allah ishiru.
Ba haka nake.
Idan ma da ke ike, me kika isa ki masa? Ƙarya ya faɗa? Ai gaskiya ya faɗa, ba kuma ki isa ki taɓa shi ba wallahi.
Wallahi Barka, ki daina goya wa yaron nan baya neman rashin kunya. Ba burgewa bace hakan wallahi.
Allah ya dare gari ya waye.
Malam Musa, ka shiga tsakanina da wannan matar taka. Ni ba neman ta nake da rigima ba, amma kar ta sake laƙa min sharin sata.
Wato an buɗe shafuka na masifa da bala'i a gidan na ko?
To ai ga bala'ayyan nan ka santa.
Kaji ko? Kaji ko baban Badaru? Sun haɗa kai ita da Badaru. Eh? Sun haɗa kai ita da Badaru suna ci min mutunci. Wai har Badaru ni yake duba yake ce min wai ɓarauniyar waya.
Badarin?
Idan mutum baya so a ce yayi, me ya kai shi yayi? Kuma ko ki ki ko ki so, sata ce kin yi, waya ta kin ɗauka, kuma dole in faɗa.
Kuma ina zan yi aikata amma banda sata wallahi.
Ya isa.
Kayan wani.
Baraka, kar in sake ji kin yi maganar nan.
Haba baban Badaru. Saboda Allah, wani irin rashin adalci ne wannan? Ya za a da ni kuma sannan a ce wai za a hana ni na yi kuka ne? Gaskiya fa ba za fa ta sabu ba bindiga a ruwa.
Yawwa. Au, yar gari. Ki ta kin samar wa kanki ma gurin zama, ina ɗauko mana shimfiɗa?
Ni na riga na zauna. Kin ga.
Ina barin ɗauko ta kujerar nan.
Kin ganin nan kyauta? Yau haka muka tashi a gidan nan fam fam fam. Ba ko sisin kwabo a cikin gidanmu. Ke daga ƙarshe ma dai ko karyawa ba mu yi ba. Kuma ina tabbatar miki rabona da wani abu a cikin cikin nan nawa tun wani kunun tsamiya da na sha jiya da rana. Shine a ciki na har kawo yanzu.
Kunun tsamiya kuma tun jiya da rana? Wai shi kamayan nan mai amfaninsa? Ba zai baki kuɗi ki siyo kayan abinci ba, ki je ki cefa ne. Ai sanda aka ɗaura muku aure sai da aka ce masa ci da sha.
Ke ma dai zoliya ta kike. Kamayan da ya riga ya expire? To in tabbatar miki yanzu tun asuba da ya sa kafarsa ya fice ya bar gidan nan. Har kawo yanzu ba mu ƙara jin ɗuriyarsa ba.
Kai Adamu.
Ana can ana bulayi.
Dama ɗan adam yana expire? Da jini da ruwa yana yawo a jikinsa. Wai ke ake koya miki magana da Allah ce gogon kaka ce ke.
To wa sani ko goyon goro ce ni? Expire gashi nan a gidana kuwa ina tare da shi? Kin ga mu ajiye maganar kamaye gefe ɗaya. Mu je ki raka ni gidan Alhaji Buba. Maganar cikon kuɗin fili na da ya ce sai ƙarshen wata kuma gashi na ji shiru.
Gaskiya ne. Ni kuma Adama kin ga da zaki min kyan kai. Wallahi da ki karɓo kuɗin nan sai ki ba wa kamaye. Ya ja jari, kin ga ribar, sai dinga sai muku abinci kuna cikin ga sai ku huta da wannan talauci tunda na san ku a cikin wannan talaucin na san ku, wallahi Allah ya yi mana talauci. Kai.
Da Allah da ka ta kyauta ki kai ga bata min rai. Yau in ba shi jari, kamaye jari. Kina ganin mutumin da ko zakara aka ɗauro wa igiya a wuya aka ce ya ja ba zai iya ba, sai dai zakaran ya janye shi, shi zan ba wa jarin?
Kin ganki mijinki ne fa.
Allahn kata ɓoye, Allahn ɓoye ɓoye ba marainiya ce ba a cokalin moliyo baki kamar agwagwa ta gano randa. Ina da uwa ina da uba ba zan yi labulan garara ba.
Baraka.
Na'am.
Dan Allah. Wannan waƙe-waƙen naki na habaici ya kamata a daina su.
To shikenan naji, na bari tunda haka kake so. Ita kuma wannan baƙar leda da ta faɗo dambun nama ne a ciki ka ɗauka ka mayar aljihu? Ka san an ce baƙar leda na raba zumunci.
Dan dakata, dan dakata mana. Ai ban gama faɗar abin da nake so in faɗa ba.
To na tsaya ina jin ka.
Kai, me kake yi har yanzu baka tafi wajen sana'a ka ba?
Yanzu na gama shiri, so nake na fice yanzu na tafi wajen aiki.
To, maza ka kama hanya ka tafi.
A'a, jira nake ba Baraka ta haɗa min karin kumallo na, idan na gama ɗumama ciki na sai in wuce in tafi.
Na ce ka kama hanya ka tafi ko?
Haba baban Badaru. Dan Allah ka yi haƙuri in bashi abin karya wannan, idan ya karya sai ya fita. Abincin ne bai gama dahuwa ba fa.
Ki ƙyale shi ya tafi, in ya so in an jima ka dawo ka ɗauki abincin naka.
Baban, yunwa nake.
A kai ka kama hanya ka tafi na ce ko?
Allah buwaye gagara misali.
To.
Kin ga irin abin da ake gudu ko? Yaro ƙarami ɗan cikinki. Ya dinga faɗa miki sunan da bai dace da ke ba. Da baki sa hannu kin ɗauko mata waya ba. Badaru ai bai isa ya kira ki ɓarauniya ba.
Yanzu baban Badaru, ka yadda kenan cewa ni na ɗaukan mata wayar?
Idan ban yadda ba, ya kike so in yi? Tun da muke a gidan nan ba a taɓa samun matsala irin wannan ba sai bayan dawowarki.
Ba mu da ɓarawo.
Na rantse da Allah, baba Badaru.
Dakata Hansatu, ba na son yawan rantse-rantse. Abin kaza ne cikin gashinta. Fakat.
Abin da masifa ta, amma ban da sata wallahi.
Warke ni bibi makira mai shawara da bushan guruba.
Rubai, ya na ga kai kaɗai ne, ina Badarin, ina kuma Wizi?
Badar bai zo ba, Wizi kuma ai yana makaranta. Na kira wayar kama na ji ta a kashi.
Haka ne. To amma ita jiya na gaya muku ku fito da wuri domin mu ƙarasa wannan kayan mutanen nan ko? To, tunda kai kaɗai ne ka zo, yanzu ka aje duk wani abin da kake yi, ka ɗebi kayan nan ka fara ɗinkawa kafin su Badar su zo. Zan je ina dawowa.
To. Haba, kawai mutum ya mai da mutane kamar bayansa.
Kai, me kake cewa?
A'a, cewa ne Allah sarkin bayi.
Da kyau.
Yauwa Sammani, ina wayan nan da muka ɗauko a wannan gidan?
Tana nan mana. Ga ta nan.
To yanzu ya zami da ita?
Sai da ita zami mana.
To a ina mu siyar?
Da ban san da kai siyar ba to ko da ba zan ɗauko ba. Can kwanar kasuwa nake da wanda nake kawai yake siya. Kwantar da hankalinka, in mun sai zan ba wa kuɗi ka sai duk irin kala abincin da kake so ka ci kuma ka koshi.
Allah Sammani?
Wallahi.
To mu je mu siyar.
Na ce kwantar da hankalinka, ba yanzu zai fito ba, sai an jima.
To mu ga wayar ta kiɗa a ciki?
Kiɗa kai, ɗazu na kunna na ɗiki rawa da ita.
Yauwa, ga kiɗa.
Kai, ya ajunka.
Gaskiya ba za mu ƙara yin honorable ɗan ba ƙara ba. Don babu wani dalili da zai sa mu tura wakilci, mu tura shi wakilci, amma in ya tafi can ba abin da yake fa illa ya ɗumama kujera. Gaskiya ne, ba za mu ƙara tura wanda zai je dinga ɗumama wani kujera. Sannan abin da 'yan jam'iyya suke ta ƙorafi, gashi ba walfaya, hannunsa a dunkule yake, baya walwala ga 'yan jam'iyya. Mutane suna ta ƙorafe ƙorafe da shi. A'a, wannan karan da sake za mu nemi mutumin da duk al'umma suke da buƙata kuma zai musu walfaya, a yi wayi wadaƙa da warisa a sha roman dimokuraɗiyya, shi za mu tura wakilci wannan karan. Haka ne. A garin Daɗin Kowa gari ne mai matuƙar al'umma, kuma gari ne wanda al'umma suke da buƙatar musu walwala da jin daɗi. Don haka hakan za a yi. Ba damuwa, ba damuwa. A na gode sosai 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 ma kuwa. Sale, da Allah ɗan dakata haka, domin zan kira ka, domin na ga man ɗan Bala yana sanya mana aika-aika. Da Allah bara zan kira ka, zan kira ka. Man ɗan Bala, ya haka kuma? Kai ɗin nan kuma babban fulogi ne a cikin jam'iyya, kuma babban makusancin ciyaman ne Umaruru.
Sannan kuma kai da kanka ka zo za ka yi wannan aika aikar.
Ai duk wanne mana kankara sai mu masa na itace, kuma mu duwawu ne, dole a zauna da mu. Ba da ni a kwanciya zani a kasuwa ba?
Dan Bala, yaushe aka yi wannan abin? Kwata kwata ba ni da labari.
Irin cin mutuncin da aka yi mani ta ƙarƙashin ciyaman wannan akwati bakwai na zata a lokacin zaɓensa, na cika su tab da ƙuri'a, amma yau ni za a yi a kore kare.
Kamar kai man Dan Bala, a ce za a ci mutuncin ka, wannan bai daidai ba, ba a kyauta ba. Me ya faru?
Ina aikin da aka samu min na koyarwa a makarantar firamare?
Eh, haka.
To shine fadan wulakanci aka fita ƙarƙashin ofishin sakataren ilimi aka yi mun korar wulakanci kamar ni malam Dan Bala.
Dan Bala.
Na'am.
Gaskiya ba a kyauta maka ba.
Amma fa ka sani, ko da fa na bar wannan ban yage ba, na bi lungu da sako kwararo kwararo din na yage ta, tana nan na tare a sauran bikin ƙone ta.
Kana nufin cewa dukkanin fastocin tamu ta mai girma ciyaman Umaru Inuwa ka yago su gaba ɗaya ka tattare?
Din na tayi su daga aiki, suna nan a sauran bikin ƙone su.
Dan Bala.
Na'am.
Ka yi haƙuri, zan yi magana da ciyaman.
Ba ni ce ku faɗa min inda kuka samo ta kunki ba?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Wajen 'yan sanda ran kai ku za ku yi bayani a can.
Dan Allah ka yi haƙuri, zan faɗa ma.
Za ka faɗa?
Eh.
A ina kuka samo ta?
Dama wannan ne ya ce mu je mu ɗauko ta a wani gida.
Ok, ba to kai ne jugunin ko? Kai ne shaidan.
Me jugwanu?
Ina sa 'yan sanda sun wargaza ka yau. Ka ga yaro zai mun rashin kunya, ni kake tambaya menene kuma jugunin?
In dai ba ɓarawo ba ne.
Kai, in na shot da kai yanzu ni sa'an ka ne ko? Kai.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Daman ban taɓa yi ba sai yanzu.
Ba za ka sake ba.
Eh.
In ka ƙara mai zan ma? Duk abin da na gana ma zan ma, ka yadda?
Eh.
To, ka ga nan hanya ka fita 150 in ka yadda ka juyo, idan na kama ko idan ka yadda ka juyo ko fita 150, ware ware daga nan. Kai kun warsa kunya. Kai ma kaga hanyar nan? Kaga hanyar nan? To ka fita 150 kai ma idan ka yadda ka juyo. Idan ka yadda ka juyo. Ware ka bani waje. Bamus! Ware! Wu a ci mai lamma. Bizi ba sata ba ne. Ayya, sai ni nan uban nomau mai noma da girbi ba tare da fatanya ba. Ayya, sa'a dai man mala. Wuya ayya.
Hakan da aka yi honorable hakan yayi. Saboda haka su ka san yan jam'iyya kowane lokaci ba sai ana jika hanta jam'iyya, kuma yanzu zaɓe ya zo, dole mu ja kowa jikinmu, duk mai mahimmanci mu ba shi kulawa. To yawwa, to duk yanda muka yi da shi honorable zaka ji ni. Eh, duk yanda muka zan kira kan sanar da kai. A Ɗanbala. Ɗanbala.
Ya kai.
Ɗanbala. Kada kunna wutan, ba ni abu kunna wutan nan.
Kamar ya?
Ba ni mana.
Gashi.
Ai na shawo kan lamarin.
Kamar ya ka sha kan lamarin?
Ɗanbala.
Ina jin ka.
Yanzu nan na gama magana da ciyaman, kuma ka zo ka same ni ina waya da shi. Saboda haka ya ce in gaya maka yayi maka tanadi na gwaggwaban abin alheri.
Kada fa a ce za a bani injin taliya ko keken ɗinki, to wallahi ba za a sayan da injin taliya ba.
Dakata man Ɗanbala, wani ka san wani irin albishir na zo zan gaya maka?
To ina jin ka.
Saboda haka yanzu ciyaman ya ce in sanar da kai. Ka fahimce ni? Ba korarka aka yi da ka aiki ba. Eh, canjin gurin aiki aka yi maka. Domin an ƙara maka girma a gurin aiki.
Yo, ƙarin girma ɓangaren marasa aikin yi ba, da zaman kashe wando ba?
Kai ya ana yin nan da kai, kai kuma kana yin nan. Ka saurare ni da kyau da kuma idon basira. Mai girma ciyaman ya ce a gaya maka, daga yau ya naɗa ka shugaban tattara haraji na Daɗin Kowa.
Wai da gaske kake Nuhu kansila ko a da wasa kake yi?
Na taɓe maka wannan wasa?
Haba, yanzu na ji zance. Yanzu na ji zance. Wallahi tallahi. Na.
Bari gaya maka.
Eh.
Ai sai da na gaya ciyaman na ce a ya ma za a je a haɗa ka da alli, a haɗa ka da koyarwa, ai a haɗa ka da wahala. Ba kuma hanyar da za ka bi ka amfani roman dimokuraɗiyya.
Ina fa, ina.
Na shiga na fita. Saboda haka da ƙarshe jami'a ce yo ai ga wannan kujerar tasa ta shugaban tattara kuɗin haraji.
Na jinjina maka.
Amma abin da nake so da kai.
Eh.
Shawara ɗaya ce. Wannan kujerar kada ka shige ta ka samu roman dimokuraɗiyya ka manta da duk ƴan uwa ƴan jam'iyyar da suka sha wuya.
A'a, ai an gama zancen.
Yawwa.
Shugaban tattara haraji na garin Daɗin Kowa, gari mai albarka irin wannan.
Sosai. Ina fata ka bance ni.
Ai fasta mana fasa wani.
A ya dami za. A'a. Hannun da ya tsage ya cire fastan nan. Ɗanbala.
Ai na fasa. Duk mai da su zan yi.
Yawwa, ka bi da su.
Ai duk mai wani. Na gode.
Na gode na bara.
Malam, ya za ka ɗibo jibgin kayan nan ka zo ka ajiye min su ana?
Waɗannan kayan da kake ganin su, oga ya ce ka haɗa su kafin la'asar.
What? Rufa'i, ko shi ogan shi ya isa ya ɗinka wa'annan kayan jibi ba? Kafin la'asar shi ya isa ya ɗinka wa'annan kayan ne? Haba Rufa'i.
To, ai ni saƙo aka bani, kuma na faɗa maka. Ka ɗinka su, ka zauna lafiya.
Rufa'i, ba na son wasa.
Tunda an siyo ka a matsayin bawa, ai dole ka aikin oga. Kaga, kawai ka iya abin da za ka iya. Ai mu ba injina ba ne da za mu yi ta aiki ba ƙaƙƙautawa. Oga sai ya karɓi kuɗin ɗinki ya bar mu mu ta aiki. Haka faɗa zufa ya ta faɗa. Wai kai da Wizi ba ku zo da wuri ba.
To ai ɗazu na yi ta kiran nan ban ka ban same ka ba. Wanki fa na tsaya yi fa a gida fa. Domin in faɗa maka cewa kuma sai na samu namban ka aka shiga gaba ɗaya.
Ok. To, ni ma kaga fa tun ɗazu nake ta aikin nan, amma da ƙyar na wando ɗaya.
Ni wallahi ma yunwa nake ji, wallahi tun safe ban ci abinci ba, ko karyawa ma ban yi ba.
Ha, kai kaga dama, sai da na take ciki na a gida sannan na fito.
Malam, kwashe kayan nan, ni gida ma zan je in ci abinci. An jima in na zo ma yi magana.
To, ni bari ka gan koma aiki na.
Ka kwashe kayan nan fa.
A wannan.
Ana iska.
Wallahi.
Ai gara ki sa mana ita a tsaye.
Ya fi ko?
Ya fi mana.
Kin san ku da ke manya-manyan mata ne. Sai kun samu kun dan abin nan.
Ai gara a tsayen ne.
Kai, wayyo Allah. Sai a hankali wallahi.
Ai wallahi tafiyar nan tamu. Ai ga dukkan alama mun fita daga dama. Wallahi zaton nake da muka je gurin Alhaji Buba zai ce ba kuɗin nan. Sai gashi cas ya ba da su.
Ai tun da kika ga daga zuwan ya ba mu kuɗin mu cas, to yanzu haka ya samu wanda ya saya filin ninkin ba ninkin fiye da yadda ya siye shi a gurin mu. Dan ban taɓa ganin mutum mai kafirin son kuɗi irin Alhaji Buba ba. Anya mako yana zakka mutumin nan, ni dai bai taɓa bani ba.
Oho, can ta matse mishi, ni dai tunda ya dafe min kuɗi na, me ya dame ni da shi? Ko a jikina wai an zika riƙa kausa. Ai tunda ya dafe min su na riƙe ram a hannu, to alhamdulillahi.
Wai ku Adama, in tambaye ki mana. Ya labarin yan nan tawa da ɗan kunshin cikin ta Hannatu?
Tana nan tana sha kyauta.
A gaskiya Adama, ni fa cikin nan na yarinyan nan wallahi tallahi ya tsaya min a nan kaman kuɗin haya, wallahi tallahi yana tayar min da hankali. Ni tunani na kada abin nan ya bayyana a zo a dinga mana terere a garin daɗin kowa, ga su Malam Tsalha nan shugabannin munafukan daɗin kowa.
Ya zan yi? Kina gani yadda nake kai mari nake kai goro. Duk iya abin da zan yi bakin ƙoƙari na na yi. Abin nan ya ci tura, ya zan yi to kyauta?
Kin ga ai ita uwa ba ta gajiyawa, idan dama ta ƙi sai a koma hagu. Tun da dai cikin nan an je an yi an yi a cire shi ya ƙi fita. Daman na gaya miki shege fa ta wurin kai ne da shi. Kuma watakila so ke zo ya ga kakarsa Adama. Kin ga Hannatu an tafi za a je a cire cikin nan, an yi an yi ta tsallake ta gudu, ta fi son ta haifa ɗan haram. Sai ka ce kin ce mata ta je ta gani. Amma tun da haka ne ni na san inda zan bullo lamarin nan a samu mafita.
Kamar ya kyauta?
Ai barin gaya miki, lub za a kwantar da shi. Daga rana ba zai ƙara motsi ba, ba zai ƙara girma ba, ballantana numfashi. Kin ga shi kenan sai mu samu wani gara gara sai mu gara masa ita mai bananza. Kin ga shi kenan, bakin mu alaikum.
A kwantar da shi ba kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Ai wannan magana kwantar da ciki ba sabon magana bace ba, tsohuwar magana ce, tun kakannin kakanni ake kwantar da ciki, in biki sani ba ki sani. Akwai Iliya dan Maguri, ya yi aikin nan ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma wallahi tallahi aikin sa yana yi.
Kyauta an daɗe a wannan layi. Wato an gare ta luru an ga ta bargo. Wuta ita ce maganin ɗari. A shekakkiya ta nan kuma kika bullo min. To ai shi kenan. Ai da tun farko kin gaya min wannan shawarar, babu abin da zai hana ban bi ki muka je ba.
Ahab, zancen kike so? Idan kin shirya, tun daga kuɗi a hannunki, sai ki tashi mu je. Yanzu ne kiga aiki da cikawa.
Ai ba kuɗin ba. Ni kin san ba abin da ba zan iya bayarwa ba, inda har za a kwantar da cikin nan na Hannatu ya kwanta. To zan iya ba da komai ma in ina da shi. Kar a yi irin na baya ne. In tashi ba tsuntsu ba tarko.
Na gaya miki ni ga nauci ba jiyau ba.
Lalle Kyauta kin zama kuli-kuli, ko in ce sawun keke.
Hello, gaye.
Barka da zuwa.
Ya akai, ya har yanzu ba ku fita ba?
Wallahi oga, na tsaya printing bills ɗin nan ne. Ka san yau za mu fara rabawa gida-gida. Don tuni Bala ma ya ɗebi nasa ya yi ariyarsa.
Da kyau.
Ni ma abin da ya tsaye da ni kenan.
Da kyau. Amma dama ina son mai magana da ku saboda ya kamata ku kula akan aikinku. Dan yanzu sai kuna yi kuna taka tsantsan saboda an sa mana ido.
Insha Allah za a kiyaye.
Ka san mai dokar bacci ya bige da yin gyangyaɗi. Mai hanawa ya aikata tasa aika-aikar.
Wai kana nufin Oga Bala?
Shi ɗin fa, shi da ya tashi babba yau dan transformer guda ɗaya sun kutukum ya sayar ya zuzzuba a cikin aljihunsa.
To fa, ana dara ga dare yayi. Shikenan. Kai abba.
Ɗan Asabe, wai yaushe gugan nan za ta ƙare ne? Guga kake ta yi tun ɗazu sai ka ci wani za shi ganin shugaban ƙasa. Ko dai zance za ka dai?
Wani irin zance kuma inna, ana zaune ƙalau. Kayan ne sun ɗan tattare, shine na ce bari in sake goge su.
To a har yanzu baka gaya min inda za ka ɗin ba.
Zan je makaranta saboda an kafe sunayen ɗaliban da suka samu damar shiga jami'a. Shine nake so in je in duba sunana.
Amma kuma shine sai ka yi kwalliya, ɗan Asabe?
Ah, to ai jami'a dole sai da kwalliya inna. Idan babu kwalliya ai sai a rena mutum.
Ni dai fata na idan Allah ya sa ka samu shiga makarantar nan, ka kula da karatu sosai.
Insha Allahu inna, ba zan baki kunya ba. Da sannu sannu wata rana za ki yi alfahari da ni.
To, Allah ya sa.
Rubai, aikin da na sa kake nan shine ka ajiye kana bacci?
Wallahi oga, bacci ne ya kwashe ni.
Ai dole bacci ya kwashe ka, tunda kai ba bawa ba ne. Badaru bai shigo ba ne?
A ya shigo, ya je gida ya ci abinci ne.
Na fuskanci ba kwa son aikin da aka sa ku. Da sannu zan yi maganin ku. Saka min wannan a caji.
Ha. Oga, ka canja waya ne?
Ina ruwanka? Zan je na dawo. Saura kuma in dawo tare da kai kana bacci. Idan Badaru kuma ya zo ka gaya masa ya yi ƙoƙari ya haɗa kayan da suke wajensa.
To.
In ba haka ba.
To. Oga ya ci kuɗin makamai kenan.
Na leka ofis ɗin naku baka ƙaraso ba. Already an saki bills domin a fara rabawa.
Eh, na zo sun gaya mun kuma tuntuni ma sun fita rabawa.
Ya yi kyau haka.
Mala, wajen ka na zo mu yi wata magana. Ni dai.
Wace magana kenan, Malam Adamu?
Maganar sabgan nan da ka je kai a bayan fage shine na bullo don karɓi nawa kasan. Saboda na san transformer nan ta yi daraja.
Yes! Yes! Ibrahim Ali.
Excuse me, excuse me, excuse me.
Yes.
Yeah!
Congratulations.
Congratulate me once again.
Abokina, da Allah ko za ka ɗan taya ni duddubawa ne, na duba ne ban gani ba ko daga ido na ne.
Yaya sunan naka?
Suna na Ɗan Asabe Ayuba.
Ɗan Asabe Ayuba. Ga wani suna Asabe Ayuba.
Alhamdulillah.
A dakata mana. Asabe Ayuba ai sunan mace ne ba na namiji ba ne. Dan na ga female ma a gender ɗinta.
To, ko dai mistake aka samu ne?
Maybe mistake ɗin ne. Gaskiya abokina ba sunanka.
Ba sunana ba kace?
Ƙwarai kuwa. Dan gashi nan ni dai na duba ban gani ba, kuma kai ma ka duba da kanka baka gani ba. Sai dai ko in wani zaka faɗa ya ƙara duba maka.
Hello, hello, Awalu. Gani na zo na dudduba ko ina babu sunana a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana nufin daga yanzu shikenan an gama bayarwa? To shikenan, bari in je gurin malamin, ina zuwa.
Ka fitar da mu sabgar nan kawai. Kowa ya ja bakin shi shiru, ba wanda zai ci.
Ni ko kana bani mamaki, Malam Adamu. Wai har sau nawa kake so ne maka bayanin nan ne?
Kaga, Malam, ba na son ka nemi wannan borin kunya. Na san kayi, na san kuma nawa aka sauke ma. Don haka ka ba mu namu kasan mu je mu tsinkawa duk wanda zai samu a bashi magana ta wuce.
Malam Adamu, zan maimaita maka idan baka fahimta ba. Kuɗin transformer da kake magana ko sisin kwabo ba za baka ba. Kuma tsintsiyar da na zara na mai da ita gurbinta. Ina fatan ka fahimci zance na.
Ok. To, tunda kai baka yadda da a gudu tare a tsira tare ba, to da sannu zan fasa wannan bara gurbin kwan da ka ɓoye kawai ci.
Ai mun yi irin wannan aikin da dama kuma ana samun biyan buƙata.
Wallahi har ka sa na ji daɗi. Ni ma shi yasa na ce a taimake ni in samu a cire min cikin yari, a kwantar min da cikin yarinyar nan ko na samu natsuwa.
Ai tun da kyauta ta kawo ki, zan dage sosai domin in ga na biya miki buƙatar ki.
Na gaya miki ya iya aiki kamar yankan wuka. Wannan aminiya ta ce. So nake kai mata aiki irin aikin da kai wa wannan. Me take da suna? Ka san abin ne da yawa. Lami ya gidan Hari ta bakin kasuwa. Ka san da kai mata aiki sai da ta yi wata 14 cis sannan ta haifi ɗan nan kwantaccen ɗa. Kuma a gidan miji kuma dole ce ɗansa ne.
Ƙwarai kuwa, mun yi irin wannan aikin da dama. Kar ki damu fa, zan miki aiki mai kyau.
Kuma za ki zo ki gode min. Amma aikin namu yana da 'yar tsada. Amma fa idan aka yi, akwai biyan buƙata.
To, kuma kamar nawa ne kuɗin aikin?
20,000 ne.
20,000.
Kin ga, idan ba za ki iya ba, ga hanya.
A, ai ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba, mu da muka zo da kanmu don neman biyan buƙata. Yaushe kuma za a yi haka? Dan magori?
Ai tunda muka zo nan.
To yanzu na ga za a yi miki aiki. Kuma za a yi miki aiki sahihi mai ƙarfi. Amma idan za ki taho, ki zo min da yarinya domin mu samu ganin yanayin cikin yadda yake.
To, shikenan, Allah da in zan taho sai in taho da ita. Ƙafa ta ƙafarta.
Za ki ga aiki kuwa, kuma za ki ga biyan buƙata.
Allah ya sa.
Malam, barka da yamma.
Yau barkanka dai.
Daman ni ne wanda na zo muka yi magana akan admission ɗin nan.
Ok.
Ka ce in ba da ₦50,000 za a bani admission.
To sai aka yi yaya?
To yanzu na zo na dudduba ko ina, malam, kuma ban ga sunana ba. Kuma na ji an ce daga wannan lokacin an gama ba da admission ɗin.
To sai kai haƙuri sai in baɗin Allah ya kai mu.
Amma malam, akwai wani sunan da na gani a ciki, Asabe Ayuba. To ina tunanin wannan sunana ne aka samu matsalar typing error.
A wannan ba sunanka ba ne. Asabe Ayuba ai sunan wata ɗaliban ne na daban, sunan wata candidate ne, ba sunanka ba ne.
To amma malam, kai ne fa kace idan na ba da kuɗin nan za a bani admission ɗin nan.
Kai, kada na sake ji ka gaya mun magana ka bani kuɗi ana. Kana da shaidar ka bani kuɗi? Eh, kana da shaidar ka bani kuɗi? Bar nan wajen, tafi ka bani wuri. Get lost! Kan na sake ganin ka nan, idan na sake ganin ka zan sa security su kama mana kai. Ka ji ko?
Malam Adamu, na ji duk abin da ka faɗa. Abin da nake so ka sani shine Mala ya sanar da hukumar gudanarwa dukkan abubuwan da ya aikata.
Allah ya zo ya sanar da kai?
Sosai ma kuwa. Ka duba namijin ƙoƙarin da ya kawo kansa da kansa, ya faɗi laifin da ya aikata kuma ya nuna da damarsa. Saboda haka muka jingine hukuncin da za mu yi masa.
Yanzu shi kenan ba wani abin da za a masa, ya ci ladan kenan?
Ah, Malam Adamu, ai idan mutum ya yi laifi, ya yarda da laifin da ya aikata, ba ƙaramin abin a jinjina masa ba ne ba. Kuma an yanke mara hukunci. Za a yanke mara kaso 30 kowane wata albashinsa har ya biya kuɗin transformer da ya ɗauka. Ka fahimce ni?
Na fahimta. Allah bai to ni na baka lafiya.
Ya kamata ku koyi da dabi'u irin na Mala. Ya zama cewar an daina samun matsaloli da abubuwan da ba daidai ba a wannan kamfanin namu. Wannan kawai shine.
Masha Allah, mun gode.
A sauka lafiya.
Hello Wizi. Haba Wizi, ka biyo ta shago mana. Wallahi ka zo ka tarar da kayan da oga ya ajiye, wallahi ya ce duka sai ka ɗinka. Iye, haka zaka ce ma? Amma yaron nan baka da kunya gaskiya. Kut. Okay, sai ka jira idan Mama Stella ta buɗe shagon sai mu zo mu zama yaran ka, kaji? Ɗan iska.
Badaru.
Yayi.
Ya aka yi ka je ka daɗe haka? Oga ya zo yana ta faɗa.
Wallahi Allah ba za ka gane ba ne, Rufai. Wato Allah ba don wannan kayan ba ko Allah zama zan yi a gida in huta in yi ta bacci more Allah.
To oga ya ce gaba ɗaya tattara mu zai kore mu.
Rufai, amma dai na iya taka keke ko? Na iya taka keke. Ni na ma na cazan ka yake dan Allah dan saka la cajin waya na. Din ba ya sauka.
Ok, ga ta can na jona cajin oga sai ka ɗan jona, amma gaskiya dai ka cire da wuri. Dan kai ya zo ya ta faɗa ba a samu caji.
Kan uba ana dara ga dare yayi. Rufai, ina ka samu wannan wayan? Wai ba baraka.
Shine kuma kake kuka? Allah ne bai baka ba. In Allah ya da kuma baɗi sai ka samu. Kai dai ka dage da ƙoƙari.
Inna, ni ba wannan ne ke ɓata min rai ba. Illa kuɗin da na bayar wanda aka yi min alƙawarin za a bani admission ba, kuma gashi ba a bani ba.
Wane kuɗin? Magana nake kayi shiru. Wane kuɗi kake magana?
₦50,000 ɗin da na bayar domin a bani admission.
50,000 ɗan Asabe.
Oh ya Rabbi. To ai shi kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Badar, lafiya na ka faɗo gida a guje haka?
Babu Baraka, wallahi tallahi na ga wayarki.
Kai Badaru, da gaske ko da wasa?
Allah ba ƙarya nake ba, wallahi na ga wayarki a shagonmu.
Alhamdulillahi. Baban Badaru, Baban Badaru, ai fitowa za ka yi, bacci bai kamace ka ba.
Haba Baraka, na faɗa miki idan ina bacci dan Allah ki daina tashi na.
Baban Badaru, wannan tashin naka dole ne in tashe ka. Badaru da ya ce ya ga wayata, dan Allah dan Annabi ka fito, ka fito ai zancen nan. Iye. Ka dai ji an gano wayata.
Kin ga Baraka?
Eh.
Ba na son tashin tashina da mai da hannun agogo baya. Tun da dai maganar nan na ce a batta, to kamata ya a batta kawai.
Baban Badaru, wannan magana fa ba fa wai ƙarya bane ba. Yanzu nan Badar ya zo min da labarin nan, ya gano wayata.
Kai?
Na'am baba.
Ba na son zancen banza, zancen wofi. A ina ka ga wayar Baraka? Kai baka ji zamun gida.
Baba, wallahi tallahi, wallahi tallahi na ga wayar a wajen abokina Rufa'i, abokin aikina, kuma ya ce min yayi wai oganmu ne Sabo Tela ya bashi ajiya.
Ina wayar take?
Tana nan a shago tana yin caji.
Ba ka ji ba?
To ai masu iya magana sun ce a inda babu ƙasa a nan ake gaddama kokawa.
Tabbas.
Baraka.
Na'am.
Shiga ɗauko mun hulata.
Yanzu kuwa.
Ai dai mu ganin in tusa ta hura wuta, bana gulma, bana sata wallahi. Kuma na saka reza a baki kowa sai kuma sai tayin kai wallahi.
Wato duk nasihar da ne maka akan kar ka ɗauki kuɗin nan ka je ka kai, sai da ka ɗauki kuɗin nan ka kai ba da sani na ba ko? Magana nake maka kayi shiru.
Don Allah, ki haƙuri. Ni kaina na san ban kyauta ba.
Shi yasa ashe ka lallaɓa ni akan in baka kuɗin nan zaka je kai sana'a sai da biredi, ashe ba sana'a zaka yi ba. Ka ɗauki kuɗin ka je kai wa wani can, kai baka ba su amfane ka ba, kai kuma baka samu makarantar nan ba.
Don Allah, don Annabi inna ki haƙuri.
Ai dama duk ɗan da ya ce ba zai bi umarnin iyayensa ba, to yana cikin yana tare da ɓacin rai.
Ina waya take?
Tana ciki.
To ɗauko ta.
Ko ba ita ba?
Tabbas wannan wayar Baraka ce. Kai, ina Sabo yake?
Ɗazu ɗazun nan ya fita.
Ai ko dole ya dawo domin mu ji inda aka haihu a ragaya.
Baba gashi can, gashi can.
Malam Musa.
Na'am. Salamu alaikum.
Na gajiya.
Ma Sabo?
Yau kai ne a shagon namu?
Eh, ni ne insha Allah.
In ce dai lafiya.
Eh to, lafiya ba lafiya ba. Wato Malam Sabo, wata hatsaniya ce ta tashi a gidana. Sai kuma labari ya same ni cewa ashe hatsaniyar a gurinka ta ƙare.
Ikon Allah. Ina sauraron ka.
Da Allah Malam Sabo, a ina ka samu wannan wayar?
Wannan wayar ɗazu na saye ta. Sakamakon wayata ta lalace.
Ina jin ka, a gurin wa ka saya?
A wurin Kyauta Dillaliya.
Kyauta Dillaliya?
Za ka ce min na rantse da Allah. Ka tattara ni ka watsa ni a cikin kwandon shara, sai da ka ga siyasa ta zo sannan za ka ɗauka kafa ka wani taho guri na.
Kyauta kenan, ki haƙuri. Duk abin da ya faru a baya ki haƙuri. Ai matar na tuwo ba ta rasa miji ko? Saboda haka yanzu ina tabbatar miki da cewa ciyaman ya ce a gaya miki. In bance ni za a yi gagarumin tallafi, kuma naki tallafin ina gaya miki zai baki mamaki, dan har sai alad ya kusa fasa miki waya.
Allah dai ya sa wannan alkawari tun yaushe har yanzu ba a cika shi ba. Ban je ta fashe ba.
Kyautar da lalle ba ki sani ba. Naki fa tallafin ke sai ya kusan fasa miki waya fa. Ina gaya miki alad din kawai da zaki ji.
Yo, wannan tallafi tun yaushe ake faɗa sa yau an kasa cika alkawari.
Kar ki damu, za a yi komai. A a a a a Kyautar da laliya. Kin ga irin waɗannan matan narka narka darbahu darbance shida. Kai to irin su ciya mai ya ce a dinga tattara kansu domin ranar zaɓe za su yi mana amfani.
No kansila kenan. Wannan ita ce Hajiya Adama, matar kame awon igiya a garin Daɗin Kowa.
Matar
Matar kame awon igiya, ai shi kaɗai na da garin Daɗin Kowan ai.
La ilaha illallah. Assalamu alaikum baba, ina yini?
To bakin la'anan ne, tsinan ne, munafiki, Allah ya tsine maka albarka, bakar aniyar ka ta bi ka. Kuma Allah da nasara ba ku ba ita, tunda kai la'anannen Allah ne, tsinan ne. In Allah da ka barka ci ribar duniya da lahira, kai dai har ka koma ga Allah, bakin mutsiyaci, ya tsinewa mugun halinka.
Hansatu! Hansatu! Fito nan na ganin ki.
Gani. Haba Malam Musa, bacci nake, ka katse mun bacci na.
To ta tabbata. Ke ce kika satan mata waya.
Ni?
Ke din fa.
Alhamdulillahi, gaskiya ta tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk inda kika kai mata waya, ki fito mata da abarta.
Haba, wannan shaida me ya kama?
Almunafiku kwarin wake a ci da mu.
Ki sa Naziru ya ƙaro wata matar.
Sai na nuna mata ni na haifi Naziru, ba ita ta haifar min shi ba.
Ke ka ce wanda zan ɗauke ki kai ki a sai da ke ko a yanka ki?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon
You are under arrest. A ke za ka yi ne cikin gidan nan?
Kai baka ganin zarau sai ka tsinka.
Ruwan roba nake so mai sanyi. Lalle kare na mun wayo. Ga mari ga tsinka jaka.
To mu je duk inda ma za mu je, mu je din, in ya so mun je a yi kulikulin kubura da ni ko a yi kilishi da ni.
Daɗin Kowa Sabon.